To akramakallah, ko za gabatar da sunanka?
A sunana Malam Umar Hashim Unguwarsu su Kanar Mai Shai a cikin garin Kaduna, Najeriya.
To akramakallah, kasancewa a wannan gwamnati tana cika shekaru 6 da hawa kan karagar mulki. To ko za a iya cewa an samu nasarori a cikin wannan tafiya?
To alhamdulillahi, farkon nasarar da muka samu shine da Allah nuna mana kammalo shekara 6 bisa ga wannan mulki. Kuma mulki ne wanda ya kamata shi zai faɗi nasarorin da aka samu fiye da ma kowa. To mulki ne wanda dama ya ɗauki alƙawali na cewa babban alƙawalin da ya ɗauka kuma aka zaɓe shi shine abin da ya shafi tsaro. Kuma a lokacin akwai wata ƙungiya da ake kiranta Boko Haram, kusan ita ce aka yi ƙoƙarin don a gama da su. To da ikon Allah kuma sai aka samu akasin haka. Sai ya zamo duk alƙawalin da aka yi, kusan duk yadda ka kai ga watan ƙin Allah, dole za ka iya faɗin abin da aka yi na ƙwarai da kuma abin da yake ba na ƙwarai ba. Amma mafi yawa abin da aka yi na rashin ƙwarin shi ya fi yawa. Domin na farko dai alƙawalin shi ne na tsaro. Kowa ya sani yanzu ƙungiyoyi sun ƙaru. An samu waɗanda suke 'yan bandits ne, an samu masu garkuwa da mutane, an samu waɗanda sukan je ƙauyuka su ƙone ba tare da sun ɗauki komai ba, har abinci suke ƙonawa. An samu kuma waɗanda suke kashe mutane, duka dai a cikin wannan shekara guda 6. To sannan a cikin wannan ne aka samu wasu ƙungiya na Yarabawa suka hito suka ce har ma sun hitar da kuɗaɗensu kuma sun kafa tutarsu. A kuma cikin wannan mulkin shekara 6 aka samu ƙungiyar Inyamurai suka hito ƙarara suka nuna su ma kawai yankinsu suke buƙata. Ƙarshe ma sai aka ba da umarni daga ƙasar waje cewa wannan rana ta tuna yaƙin basasa, duka wani wanda yake Inyamuri ne, ƙabilar Inyamuri, kai ya fito, ya zauna a gida, kuma kowa ya gani abin da ya faru. So wannan ka hito ka ce an samu cin nasara, to ta ina? Na farko dai mu nan yankin arewa cewa aka yi za a janyo ruwa, waɗanda kuma farkon abin da aka ce yana kan fayil ɗin da shugaban ƙasa zai fara dubawa. Wannan ruwan ma har aka hito aka yi dorido aka nuna shugaban ƙasa gashi ya zo ya ƙaddamar da wannan ruwan da aka janyo, sai ya zama babu komai a ciki. Sannan shugaban ƙasa an tabbatar da cewa nan da wata 3 za a je a gabatar da wutar Mambila, sai aka waye gari ko share gurin ba a yi ba. Sannan a cikin wannan mulki ne aka yi alƙawalin za a hito da wuraren mai, aka ce gashi an haƙa sai a Bauchi, sai ya tabbata masu ma gonar ba a biya su diyyarsu ba. Sannan kuma a cikin wannan mulkin ne aka ce wutar lantarki za ta tsaya, kuma har an karɓo kuɗaɗe da an ƙwace na hannun ɓarayi waɗanda suka yi sata, sai ya tabbata kuma ba haka ba. Aka zo aka ce kuɗaɗen da aka karɓo na Abacha su za a gyara wutar lantarki, ya tabbata ba a gyara wutar lantarki ba. Duka a cikin wannan shekara 6 ake ta wannan alƙawali. Sannan kuma a cikin wannan lokacin ne aka ce za a rage man fetur, to kuma a wannan lokacin ne aka ƙara man fetur. Sannan abin da zai ƙara baƙanta maka rai da haushi, a cikin wannan lokacin ne aka ce nan da shekara 3 za a buɗe titin da ya taso daga Kano zuwa Abuja, har yanzu ba a ƙaddamar da shi ba. Babban abin da ya kamata a nuna mutane shine a hito ƙarara lokacin da aka ce an cika shekara 6, duk wasu waɗannan ayyukan da aka yi na alƙawali a nuna su ga fili kowa ya gani. A wannan lokacin ne ya zamo hatta da maganar lafiya wadda ake tunani za a samu, za a gyara asibiti, sai ya tabbata matar shugaban ƙasa da kanta ta ce hatta da asibitin da ke cikin Bila an kasa gyara ta. Sannan abin da zai tabbatar maka da haka, shugaban ƙasa shi kansa shaida ne, domin shi ya ce kada wanda ya ƙara hita ƙasar waje don neman lafiya, amma shugaban ƙasa shi ne fi kowa hita ƙasar waje don neman lafiya. To wani irin ci gaba ne za ka hito ka ce gashi an samu? Sannan kuma da yawa akwai mutanen da ke cewa da bama-bamai suna tashi sai an samu duk inda za ka je sai an caje ka. Ai a cajin da ake maka akwai sojoji ne waɗanda suke riƙe da bindiga don su tabbatar da cewa kana ɗauke da mugun abu ko babu. Ƙarshe in an tabbatar da kana ɗauke da mugun abu a halbe ka. To yanzu kuma sai ya tabbata babu sojojin, babu 'yan sanda. Sannan kuma duk inda za ka tafi a ƙauyuka ko kasuwar ƙauye za ka je ka ci abin ya gagara. An samu ƙauyuka da dama waɗanda da suna zaune lafiya lau, gurinsu ake zuwa a sayo kayayyaki, hatta da rakuna da dabbobi ake zuwa.
Abin da ya shafi ma nan a cikin yankin Kaduna, akwai ƙauyukan da sun wuce kusan 30 waɗanda yanzu sun tattara nasu ina su sun dawo cikin gari suna raɓe-raɓe. To ta ina za ka ce akwai ci gaba? Da yawa za ka ji wasu ma 'yan siyasa waɗanda mafi yawansu ba tsoron Allah suke ba. Su za su yi to a kafafe suna ta faɗin abin da ba gaskiya ba, maimakon su taimaki shi shugaban ƙasa su gaya mai haƙiƙanin gaskiya, ba wani ci gaban da aka samu, tunda shi ba mutum ba ne mai yawo ya gano ina ne aka samu kuskure, ina ne ya kamata a gyara. Shi yana zaune ne a bila. Su kuma waɗanda suke yawon, maimakon su taimake shi su gaya mai ga matsalar da ake samu a wurare kaza, alƙawalan da muka yi har yanzu ba mu cika ko ɗaya ba. Nan misali ga abin da ya shafi nan inda nake zaune a Kaduna, ai alƙawali ne cewa za a bunƙasa masana'antu don mutane su samu aiki, ba wadda aka taɓa daga cikin duk masana'antu. Hasali ma ƙananan 'yan kasuwa korarsu aka yi ma gaba ɗaya, kasuwan ma rusawa aka yi. So ta ina za ka ce ga wani ci gaba wanda aka samu? Kuma alhali idan har ci gaba ake so a samu, to dole a tabbatar da cewa 'yan kasuwa waɗanda ke zuba jari a ce kullum jarin suna sama ne ba ƙasa yake ba. So wannan duka yana ɗaya daga cikin abubuwan da akwai illa. Shi yasa ma kake ganin su da suke cewa an cika shekara 6 ba su iya hitowa ƙarar su nuna aikin da suka yi wanda zai tabbatar da cewa an ƙaddamar ga ayyukan da aka yi, wanda za a ce an yi bikin cika shekara 6. Su kansu ai sun tuhumi kansu, domin me kaga ana yi da aka ce shekara 6? Fatan mu dai kamar yadda Allah ya ba mu rayuwa, Ubangiji muke roƙo ya musanya mana shugabanni na haƙiƙa waɗanda suke masu adalci, ba wanda ake gaya musu ba, ba tare da kuma abin da aka gaya musu ya tabbata ba na gaskiya. Allah ka taimaki Najeriya da mutanen Najeriya.